وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana ta Juma'a mai albarka, wanda muke karanta abin da ya sauka a wannan halka bayan sallar magariba zuwa lokacin sallar isha, ko dai cikin littafin tarihi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, cikin littafin Annurul Yaqin, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a ciki a yau, littafin hadisai na manzo Allah, Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisi Rasul. Alhamdulillah, muna cikin waɗannan kwanaki masu daraja, masu albarka, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da waɗannan dareraki, wal fajr wa layalin ashar. Malaman tafsiri sun ce alfijirin ranar babbar sallah Allah ya rantse da shi, ko kuma alfijir na ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da alfijir, kuma ya rantse da dareraki guda 10, wa layalin ashar, dareraki guda 10. Alƙur'ani ya bayyana dareraki. Sunna ta Sayyidina Rasulullah a cikin hadisai ingantattu, sai manzo Allah ya bayyana falala da daraja ta yininnikan waɗannan kwanakin. Kamar yadda mun gabatar da karatuttuka akan wannan kwanaki 10, daransu da yininnikansu, kusan sau biyu muna gabatar da halka, musamman waɗanda suke bibiyan mu ta kafafen sadarwa na zamani. Muna fassara su da kafafe na isar da saƙon manzan Allah. Mun yi jilsoshi har guda biyu kuma sun tafi duniya. Saboda haka, ala ayyi halin, musamman waɗanda suke bibiyan mu ta Facebook ko WhatsApp ko YouTube, sun yi bibiya akan wannan kwanaki 10, mun yi bayanai a kansu. Saboda haka yau muna 2 ga watan Zulhijja, wannan Juma'a ita ce ta biyu a cikin watan Zulhijja, wacce ta yi daidai wato shi hijiran manzo Allah shekara 1443, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 7, watan Yuli kenan, ba Yuni ba. Yuni shine watan 6, Yuli da lamun shine watan 7, watan Julai kenan. Yau 1 ga watan 7 na miladiya 2022. Abin da ya sa kullum muke maimaita tarihi, addininmu na Musulunci ya nuna kafa tarihi, kuma tarihi ne yake bambance yaushe aka yi kaza, me ya faru a wani lokaci. To shi sa muka saba wa kanmu da bayyana tarihi tun daga rana da watan da aka yi kaza da kuma shekarar da aka yi kaza. Saboda haka ‘yan uwa, wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli, kamar yadda aka sani, muna cikin sifili na biyu a cikin shafi na 36. Muna cikin kitabu zakati, saboda shi mai littafin ya ɗauki arkanul Islam ne yake magana a kansu, tun daga kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, aikin haji. To yanzu muna cikin maganar zakka idan ba a manta ba. Kuma a maganar zakka ɗin nan akwai babubbuka da yawa da malaye da fasalai. Muna cikin babi na 8 wanda yake nuna falalar shi mutum musulmi Ya zama mai kamewa, kada ya matar da zuciyarsa. A cikin wannan babi muke maganar falalar kamewa, kada mutum ya zama yana da ƙarfinsa, yana da damar da zai yi sana'a, ya nemi na kansa, ya kare mutuncin kansa, ya kare mutuncin iyalansa da 'yan uwansa, amma zuciyar mutum ta mutu, ya zama na roƙo kawai ya sa kansa ko maula, kamar yadda karatu ya gabata. Duk da yake za mu samu a nan gaba cewa idan ya zama labudda ba makawa mutum ya shiga halin ƙaƙanikayi kuma babu yadda zai yi, to akwai halaccin mutum ya nemi alfarma ɗin, ya nemi roƙo, ya nemi a taimake shi ɗin. Saboda haka yan uwa dai, kamar yadda muna cikin wannan babi, kamar yadda muka faɗa, fi fadlit ta'affufi wa dhammi su'ali illa li daruratin. Malam ya ce an kyamaci, an zargi maganar roƙo sai dai inda larura. To ga hadisi nan wanda za mu tashi a kansa, hadisin Sayyidina Umaru, shine ya ce wa anhu radiyallahu anhu wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. رواه الشيخان. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaice shi, Imam Muslim ya rawaice shi, daga Sayyidina Umaru, daga manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa. Duk mutumin da ya kallafa wa kansa roƙo, maula, bara, tumasanci na babu gaira babu dalili, wannan mutum ya sani ba zai gushe ba yana irin wannan mummunan sana'a ta roƙo hatta ya ate yawmul qiyamati. Wannan mutum sai ya zo ranar alkiyama, laisa fi wajhihi muza'atu lahamin, a fuskarsa babu wani tsoka ta nama, ma'ana ya cinye mutuncin fuskarsa, ba shi da kima a gurin Allah. Shine abin da wannan karatu yake magana, yake cewa almuza'atu ka gurfat wa huket tadlith alqit'atu wa man yas'alu an-nasa istiksaran. Duk mutumin da ya kallafa wa kansa yana roƙon mutane dan ya tara dukiya, ba wata matsala ya shiga ta ku zo ku gani ba, a'a, ya mai da abin sana'a ne. To wanda ya haka, ranar tashin alkiyama zai zo fuskarsa babu naman komai, kamar ya zubar da kimar fuskarsa ne da darajarsa. Wannan hadisi, kamar yadda muka yi magana, Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi. Walin Nasa'i: law ta'lamuna ma fil mas'ala ma masha ahadun ila ahadin yas'aluhu shay'an. A cikin ruwaya ta Imamun Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi: law ta'lamuna ma fil mas'ala, da kun san sharri da kaskancin da yake cikin roƙo, roƙon mutane, da kun san sharrin da yake ciki na daga kaskanci da wulakanci da zubar da darajar fuska. To wanda duk ya san haka kuwa, ma masha ahadun ila ahadin yas'aluhu shay'an, da wani bai kashe zuciyarsa yana tafiya gurin wani ya roƙe shi wani abu ba. Da kun san kaskancin da yake cikin mutuwar zuciya, mutum ya kafa kansa roƙo babu gaira babu dalili. An Abdullahi radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala: من أصابته فاقة فأنزلها بالناس لم تصد فاقته، ومن أنزلها بالله أوشك الله له بالغنى، إما بموت عاجل أو غنى عاجل. رواه أبو داود والترمذي. Daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man asabar faqatun, wanda talauci ya same shi, kuma talaucin da shi wanda talaucin ya samu yana da damar da zai yi maganin wannan talauci da sana'a, ko da ana kallon ƙarama ce, amma mutum sai ya kasa haƙuri, fa anzalaha bin nasi, sai ya saukar da wannan buƙatar kawai yana ganin bibiyan mutane da roƙonsu shine maganin wannan abin. Manzo Allah ya ce lam tusadda faqatuhu, to ba za a yi masa maganin talaucinsa ba, ko ya samu karewa zai yi. Kaga mutum yana samun kuɗin roƙon da mutuwar zuciyar, amma an rasa inda kuɗin suke, an rasa inda kuɗin suke, kuɗin babu albarka, kamar an cinna musu wuta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wannan. An fi son duk yanda za a yi mutum lallai yayin da zai ya tsaya da kafarsa don ya kare mutuncinsa. Sai dai in kyauta aka bashi, ba roƙaye ba, ba tambayaye ba, to nan duk abin da aka baka to baka a cikin wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cewar wanda zuciyarsa ta mutu ya kasa nema, to talaucinsa ba za a yi masa maganinsa ba. Wa man anzalaha billahi, wanda ya koma zuwa ga Allah ya kai bukatunsa zuwa ga Allah, aw shaka Allahu lahu bil gina, dab Allah yake da ya kawo masa wadata, imma bi mautin ajilin, ko dai ma gaba ɗaya a karɓi rayuwarsa ma ya je lahira ya samu wadatuwa ta can, aw ginan ajilin, ko kuma ya samu wadata ta duniyar mai gaggawa zuwa, shine alfaqatu ashiddatu, wato faqa ana nufin shidda, tsananin talauci. Wato zalau basiran ala shiddatil faqri, da yawa ana fassara ta da tsananin talauci kenan, wa dhiqil ma'isha, da kuma kuncin rayuwa. Faman nazalar bihi faqatun, sharhi kenan, wanda talauci ya sauka gare shi, waltaja ila nasi wa nasiya Allah ta'ala lam turfa anhu, ya manta da Allah ya tafi gurin mutane, to ba za a ɗauke wannan matsalar ba. Wa man iltaja ila Allah aw shaka Allah lahu, wanda kuma ya koma zuwa ga Allah, Allah ya yi dabda ya kusata, ai asra lahu bil faraji, imma bil gina al ajili aw bil mauti fayastari, ko dai wadata ta zo ko kuma mutuwa ta zo ya samu hutu ma zuwa lahira. Shine minar duniya wa yastaghniya an haya, wadata ma da duniyar ma gaba ɗayanta. Shine abin da yake faɗa. Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaita hadisin, wanda yake sanadi ne sahihi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man yatakaffalu li alla yas'ala an-nasa shay'an wa atakaffala lahu bil janna. Fa qala Thawban ana, fa kana la yas'alu ahadan shay'an. Rawahu Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man yatakaffalu li, yake tambayar sahabbai shi manzan Allah ya ce a cikin ku waye zai laiman lamana? Ina tambaya waye zai lamunce a yanzu, lamunce min cewa Allah ya sa'alan nasa shay'an, ba zai dinga tambayar mutane wani abu ba, ni kuwa wa takaffalu lahu bil janna, ni kuma idan yayi haka in lamunce masa aljanna, in an yi haka zan lamunce masa aljanna. Wane ne wannan? Wata ƙofa ce, wata dama ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki gara ɓatsata a cikin sahabbai saboda a nuna mana neman na kai da kamewa da ƙana'a. Annabi ya ce wanda duk ya lamunce ba zai roƙe wani mutum wani abu ba, ni kuma zan lamunce masa aljanna. Annabi ba wajabta wannan amsaye ba, a'a sakinta yayi wanda yake nema ya shiga cikin wannan ƙofa ɗin. Sai wani mutum sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cewa da shi Saubanu. Saubanu sai ya ce da manzan Allah, ya Rasulullahi, ni ne, ni zan iya wannan, zan yi alkawari ba zan roƙi mutane komai ba, ba zan koma ina bara da maula a gurin mutane ba. To shi Saubanu da ya faɗa haka, fakana la yas'alu ahadan shay'an, sai ya zamana baya roƙon kowa komai. Mafa'ulai biyu ne, akwai mafa'ulun farko, akwai mafa'ulun sani.
Shine la yas'alu ahadan, baya roƙon wani, shay'an wani abu. Ahadan shine maf'ulul awwal, shay'an shine maf'ulul sani. Shi ma kalmar farko din akwai maf'ulun farko da maf'uli na biyu. Shi inda annabi ya ce man yatakaffalu li Allah yas'ala nasa shay'an, kaga annasa nan maf'ulun farko ne, shay'an din ma nan ma maf'uli na biyu ne. To shi Saubanu sai zamana ya kame kansa, ya kafa kansa kana'a, baya roƙon mutane komai. Shine ai man bamina li Allah ya sa'ala ahadan shay'an wa amana lahul janna, qala Sawbanu ana fa asha tula hayatihi la yas'alu an-nasa shay'an. Sai Saubanu ya rayu iya tsawon rayuwarsa, zuciyarsa bata mutu ba, ya sa wa kansa kana'a, baya roƙon mutane. Saboda a nuna wa musulmi addinin musulunci ba addini ne da kawai kana da dama kawai ka koma kana fi sabilillah fi sabilillah, har ma wasu waɗanda ba san ƙimar ku ba, ba san darajar musulunci ba, su dinga shabbaha ku da cewar kun koma kallon alan nasi, kawai kun koma wato kallon alan nasi, dogaro kawai kuke akan mutane. Dan da yawa a yanzu wasu daga wani ɓangare babban abin da suke aibata al'umman mu wasu kenan daga ciki, cewa sun koma kawai sai bara, sai roƙo, sai haihuwar ƴaƴaye, ka an kasa tafiyar da lamarinsu. Kamar yadda muke faɗa a kullum, ba haihuwa da yawan al'umma shine abin kyamata ba a cikin musulunci. A'a, yaya nizamin wannan yawan yake? Wannan yawan an nazzama su akan abin da za su tsaya da kansu, su yi tunani cikin iliminsu, cikin yawansu, cikin wadatuwarsu. Idan ko yawan ya zama nauyi, to an samu matsala kenan. To wannan dai hadisi gashi nan kamar yadda muka faɗa, Abu Dawud ya rawaita hadisin kuma da sanadi wanda yake salihin sanadi. Wa qala al-Firasi: ya Rasulullah, as'alu? Qala: la, wa in kunta la budda sa'ilan fasal salihina. Rawahu Abu Dawuda. Akwai wani mutum wanda ake kiransa Firasiyu. Shi Firasiyu ɗin nan wato an danganta shi ne daga Bani Firasi bin Malik ɗan Kinana. Yana da wannan hadisin da wani hadisi kuma daban, hadisansa guda biyu ne. Shi wannan Firasiyu ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan ɗan ƙabilar wato Bani Firas, abin da ya tambayi manzo Allah, ya zo ke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce: ya Rasulullah, akwai damar da zan kama bara a musulunci gadan-gadan, babu gaira babu dalili? Tambayar Annabi da yawa, kaga al'ummar mai dana cewa ana yi musu wato tahziri akan bara bara, wani sai ya ɗauke ta kaman addini ce. Bara ba addini ba ce. Eh, bara ba addini ba ce, sai in dole ce ta kama. To shi wannan sahabi ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shin na ci gaba da yin bara ya Rasulullah? Qala la, sai manzon Allah ya ce a'a, ba za ka yi bara ba, musulunci ba a yin bara a cikinsa sai dole. Shine abin da annabi zai faɗa. Akwai bara amma wacce ta zama dole. Wa in kunta la budda sa'ilan, idan ya zama dole sai ka yi bara, fasalis salihina, to in buƙata ta yi tsanani, ka lura da wanda za ka roƙe shi alfarma. Ka lura duk mutumin da in ka roƙe shi alfarmar da asirin ka zai rufu, nan gaba zai zo ina ma gori, to ka roƙe shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi mutanen arziki, ka san wanda ya san mutuncinka. Kenan a nan duk lokacin da matsala ta kama mutum, ya san inda zai kai bukatarsa. Ba ko ina mutum zai kai bukatarsa ba, yauwa, ba ko ina ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka yi haka ba, sai dai in ya zama wato dole kenan, sai ka roƙi mutanen arziki. Shine abin da yake cewa a qala ya Rasulullah as'alu bi hazafi hamzatul istifhami.
An shafe hamza ta tambaya, kamar asalin karatun a as'alu, shin zan yi bara? A cikin musulunci akwai bara da zan yi? To shine aka shafe hamzatul istifham. Kala, sai annabi ya ce la tas'al ahadan, kar ka yi bara ga kowa shay'an, wa tawakkal ala Allah da'iman, ka dogara ga Allah, fa innahu yakfika, domin Allah zai isar ma. Wa in kana labudda min su'ali, amma idan ya zama dole sai ka yi bara fa, fasalin salihina lis su'ali, kai bara ka roki waɗanda sun cancanta ka roƙe su, wal i'da'i, kuma suna da abun baka ɗin. Kar ka roƙi mutum abin da shi ma babu, kaga shi ba shi da shi, ka jefa shi cikin damuwa. Shine alƙadiri na alaihi, waɗanda suke da ikon abin da ka roƙa ɗin suna da shi, za su iya baka. Sai ka nemi mutane kanku haɗe yake cikin wasu al'umma, kowa ya san matsayin kowa, kowa ya san mutuncin kowa, kowa ya ne kowa fatan alkhairi. To sai ka roƙi waɗannan, ka gaya musu buƙata kaza ta hau kanka. Kuma su kansu idan sun gano haka, ya zama na matsala aka fara, to musulunci ya gina taimakekeniyar juna. To alayi halin dai musulunci yana nuna mana mutum ya san ina zai kai bukatarsa, kada mutum ya kai bukatarsa gurin waɗanda ƙoƙari dama suke ka zo su wulaƙanta ka, fata suke ka kawo buƙata gurinsu don su yi maka gori. To ya zama na ka wadata daga irin wannan, ba kai ba roƙonsu, ba kai ba gaya musu ma matsalarka, saboda jira suke su ma wulaƙanci ko su ma gori. Shine abin da wannan hadisi yake nunawa ƙwarai da gaske. Wannan hadisi Abu Dawuda ya rawace shi da sanadi salih. Imam Nasa'i ma ya rawace hadisi. An Samurata radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-masail kuduhun yakdahu biha ar-rajulu wajahu, faman sha'a abqa ala wajhihi wa man sha'a taraka, illa an yas'ala ar-rajulu za sultanin aw fi amrin la yajidu minhu buddan. Rawahu ashabu sunan. Daga Samuratu, Samuratu dan Jundubu kenan, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-masailu, wato barace barace, shine fasarar barace barace, kuduhun, wani mazabtari ne, kamar wani makami ne na tsaran fuska, shine kuduhun, abin da ake kartar fuska da shi. Duk wanda ya sa wa kansa wannan, to ya ɗora wa kansa zubar da mutuncinsa da sayan ƙasƙanci da sayan wulaƙanci, shine kuduhun. Ya kadu bihar rajul wajahu, wanda mutum yake yakushe fuskarsa, yake sare fuskarsa da wannan. Faman sha'a abqa ala wajhihi. Saboda haka mun faɗa mun gama, inji manzo Allah, wanda ya ga dama ya kare mutuncinsa, ya kare kimarsa, ya wanzarwa da fuskarsa daraja. Kada ya zamana ya kafa wa kansa barace-barace daga kowace iriyar siga kuma, domin akwai bara ta ƙananu, akwai bara ta manya, ko akwai bara ma wacce take da sigar matsayin rigar addini, ai ta rigima dan wannan rigar addini da an same ta kuma sai bara kuma a je ofishin wane, waye wannan? Aini ne jagoran addini na gari kaza, aini ne jagoran addini na unguwa kaza. To sai a ce daga nan kuma sai me? To kaga wannan ba wai iya almajirai ƙananu masu wanda ake dan ba su wata buƙata, wanda su a nan gaba ma buƙatar tasu in sun rasa gaba da baya, wannan roƙon da suka yi zai halatta, tunda babu dama ne in sun shiga cikin bala'i. Amma da rigar addini kawai mutum ya sawa kansa rigar addini, shikenan yana gani shikenan lokacin damar bara kuma ta buɗe masa. To Annabi Muhammad ya hana wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau Annabi Muhammad ya hana wannan. Saboda haka musulunci bai bar kowane guri ba. Shi da manzo Allah ya ce mun faɗa mun gama, wanda ya ga dama ya bawa fuskarsa darajarsa, wa man sha'a taraka, wanda ya so kuma Ya bari illa an yas'alar rajulu za sultani. Idan kaga an halatta wa mutum roƙon alfarma, to sai dai in mutum ya shiga inda sarakuna zai tambaya, kamar misali gwamnati. In mutum gwamnati zai tambaya, shiga halin da yana neman tallafin gwamnati. Gwamnatin nan a yanzu, mu tun da a Najeriya muke wannan karatu, tare ku da cewar daga ko'ina za a iya jin wannan karatu, amma a Najeriya muna da matakai wajen guda huɗu mafi ƙaranci, tun daga kansila zuwa chairman zuwa gwamna zuwa shugaban ƙasa, sai dai kuma wasu matakai kuma kamar 'yan majalisar wakilai ko dattijai da makamantan ire-iren waɗannan. To idan gwamnati za a tambaya, mutum ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi, to wannan babu laifi. Kamar yadda a yanzu jagororin gwamnati da suke riƙe da dukiyoyin al'umma su suka ma sabbaba suka jefa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi. Su suka jefa mutum ya tara dukiyar da in zai shekara 1000 a ƙaddare ba zai iya cinye ta ba, kuma ba tasa ba ce. Domin duk aikin da yake na gwamnati ne yanzu, haƙƙin da ake bayarwa a ciki bai kai a sami irin wannan mahaukatan kuɗaɗen da ake tara ba. Su kai ba. Yawa, ba su kai ba. Ai aikin gwamnatin nan ai an san shi. Yawa, ai mun san aikin gwamnatin nan. Shukuran lafahar, ko ba haka ba? Wanda masu aikin gwamnatin, wanda iya haƙƙinsu ake ba su, wani lokacin haƙƙin ma sai an yi da kyar. Wasu jihohin ma su wata da watanni ba su baiwa ma'aikatan gwamnati haƙƙinsu ba, wata 1, 2, wani wata 5 ba ma su ba su nasu haƙƙin ba. Wanda a yanzu a Najeriya, mun faɗa muna ƙara faɗa, shekaru kamar 7 ko 8 baya, ko ka ƙaddara shekaru 10, duk wanda ake bashi wani salary na aikin gwamnati, to kamata yanzu a ce biyar ɗin wannan salarin ake bashi a yanzu. Duk wanda salarinsa ba biyar ɗinsa ake bashi ba a Najeriya, to an cutar da shi, an jefa shi cikin ƙangi. Domin abin da ake siya shekara 10 da ta wuce, a yanzu idan kana neman sa sai ka ninka sau biyar. Sai ka ninka sau biyar. To ashe idan muka duba wannan hadisi, su jami'an gwamnati wanda suke riƙe da dukiyoyin al'umma sun jefa mutane cikin ƙangi na wahalhalun talauci. Ga abubuwa da aka kunnawa mutane, aka kulla musu ramuka na mugunta, an kewaye su da rami, an sake kewaye su da rami, an sake kewaye su da ramummuka. Daga sun fita daga wannan matsalar sai su fada wata. Kuma da gangan ne wannan abu, da gangan aka kulla wa talakawa wannan matsalolin. Ko dai wanda suka yi wannan kullin ɗaurin gwarmai suka jefa talakawa cikin matsaloli, ko suna sane ko kuma su kansu ƙarfinsu aka fi ƙasashen da suke da ƙarfi na ƙarfi wanda sun fi ƙarfinsu suka kulla wa al'umma wannan matsaloli. Musamman ɓangarenmu na arewan nan, wanda duk wani mai hankali, duk wani mai ilimi, ilimin nan mai amfani na duniya ne wannan ilimin ko kuma ilimi ne na addini, wanda ya mallaki hankalinsa ya san a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muna cikin matsalolin da sun fi shurin masaki, sun fi ƙarfin ƙirguwa. Kuma a nan ne muke cewa kullum sai dai fa addu'a, domin wani abu ne wanda ba yanzu aka shuka wannan abun ba, ba yanzu aka tsara wannan lamari ba, shekara da shekaru ana ƙulla waɗannan abubuwa. Ala sabilil misal, a baya za ka ga idan an zo da wasu tsare-tsare, za ga mutumin arewa zai ce wannan abun yana hana haihuwa, mu ba za mu yadda ba sai mun haihu, mu wannan abun yana hana haihuwa. Misali in aka yi musu magana planning, misali, ai mu sai mun haihu, to shikenan, ba haihuwa aka hana mutane ba. To maƙiyanku sun kalle ku, ba dai kun ce sai kun haihu ba, to ku haihu.
Yawanku in dai zai zama yawanku babu sana'a, in dai yawanku ba ilimi, to yawan naku sai ya haifar muku da matsala. Shi misalin wannan lamari, mutumin da yake da mace ɗaya daga shi sai ita, sai ɗa ɗaya ko biyu, ɗan cefanen da zai yo zai kawo a samu wadatar rayuwa wani abu ne mai sauƙi. Amma yayin da a ce mutum yana da mata huɗu, kowace tana da 'ya'ya goma goma, mutane nawa ne a gidan? 45.
Allah ƙara lafiya.
A ƙwarai da gaske. Ba haka yake yi. To ya idan wannan gidan ga yara nan matasa, ba aikin fari ba na baki, kuma Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. A ce wannan gidan a cikin gidan suke, sun tashi tun safe ba su ci ba, ba su sha ba, 12 rana ta doso, ƙarfe 2 ta doso. Ai zuciyar mayunwaci ai a wuya take. Yanzu nan zaka ji ana dambe. Wannan damben me ya asasa shi? Yunwa ce. Yunwa ce ta asasa shi. To idan muna da yawa, yawa gaskiya alhairi ne. Da yawa za ka ga ba a alfahari da yawan musu manyan sai an zo maganar zaɓe. Ku fita ku yi ƙuri'i rijista, ku fita ku yi kaza, kada wasu su danne ku, kada wasu su danne ku. A nan ba ƙalubalanta muke kada mutane wai su yi katin zaɓe ko kar su yi zaɓe ba. Amma yawan da aka yi ɗin nan, sana'o'in an ƙure musu gudu. Kamfanoninmu musamman mu nan arewa, kamfaninnikan da ake tasarifi, wutan nefar babu, kamfanonin babu, sun koma wata ƙasashe. A cikin rayuwarmu takaitacciya akwai ƙasashen da ba sai na kama suna ba saboda karatu yanzu na globalization ne. Da wayanmu mun gaggan wasu 'yan wata ƙasashe su ne masu aikin ƙaramin ayyuka a wannan ƙasa tamu, ƙananan sana'o'i. Amma yanzu duk irin waɗannan ba sa nan, sun koma ƙasashensu. Musamman kamar yadda muke faɗa ɓangaren arewacinmu, duk wannan kashe-kashen da kake gani, yau a kashe wannan, gobe a harba wannan, jibi a kame wannan, da wanda aka kama, da wanda ya kamu, da wanda aka kashe, da wanda ya kisan, daga mai suna Isa, Shu'aibu, Aminu, Ahmadu, duk su suke cin kansu da kansu. Iya su ne kashe-kashen a cikinsu ne, su ake kashewa, su ake kamewa, kuma ‘yan uwansu ne, ‘yan uwansu ne. Kuma ga haihuwa ana ta yi. Hasali akwai wani karatu da muka yi rana ta yau wanda mun sake shi a program, cewa idan ma kana tunanin a yanzu za ka nemi ilimin boko don sai ka samu wani aiki, kai ɗan talakawa, ka canja shawara, ka nemi ilimi don wayewa ta rayuwa da sanin makamar sana'a. Hasali ma karatun naka kai ɗan talakawa a yanzu an ma rufe ka. An rufe ma gaba ɗaya, an rufe. Ko ba a rufe ba? Ba malaman jami'a ba ne suke yajin aiki? Yajin nan har yanzu bai ƙare ba. Tun ana daka dogon barkono aka zo ana daka ɗan ƙarami, har an koma a taru ne yajin. Wajen wata 5 ne fa, ko ka tafi na shida. Wanda a yayin da aka fito kaɗa kugen fitowar takarar zaɓen nan, akwai fom ɗin da miliyan 100 ake sayan sa. Miliyan 100 kuma an sai saya.
Gaskiya.
To saboda haka ashe kenan ga 'ya'ya haihuwarsu ake, shi level ɗin rayuwa baya tsayawa. Me nake nufi da baya tsayawa? Ai haifowa za a yi, kuma girma zai, buƙatan nan zuwa take. Baka isa ka tsayar da girmanka ba, baka isa ka tsayar da shekarunka ba.
Yanzu wannan dakatawar da aka yi, wasu kuma sun kawo daidai a lokacin da za su shiga. Kamar wata ƙofa ce da aka fita daga wani taro, a ce gurin wata ƙofa ce wanda inda an fita a hankali a hankali za a fita ba wani turmutsu, amma ana sakin mutane sai aka rufe ƙofar. Na farko ya zo sai ya tsaya, na biyu ya zo ya zai tsayawa zai, in na uku ya zo ya zai, za a yi rububi, za a yi turmutsu ne ko ba za a yi ba? To abin da yake kenan yanzu, haifo su ake. In kun ce ku kun ƙi, to sai kun yi haihuwa ko kun yi kaza, ku yi, za mu kashe ku kuma za mu haifar muku da matsaloli. Sana'o'in babu su a hannun matasa, ba kowa ne yake da tawakkali ba. Wani duk wannan sace-sacen waya, haurawa gidaje, kama kaza. Yau in kana kama gidajen rediyo, akwai filayen da kana budewa ji za ka yi, wane ya buga wane taɓarya, wane ya buga wane taɓarya, wane ya jefa wane a rijiya, wane ya yi kaza. Haifar da matsaloli aka yi. Yan uwa, an haifar da mutane matsaloli. Wasu a lokacin da suke karatuttuka suna ganin cewa da sun gama wannan karatun buƙata ta biya. Ture kaza ɗebe kwai ne kawai suke gani. Sai ga shi al'amari ya zama wankin hula yana kai al'umma dare. Wankin hula yana kai al'umma dare. Ina fata an gane karatun nan. Abin da ya sa muke wannan sharhi, ta kai mabukaci sai dai in hukuma zai roƙa. To a yanzu hukuma ai ita ta tattare waɗannan damammakin. Wani yana sana'arsa, ka zo ka tashe shi daga inda yake shekara da shekaru, ka karɓe gurin, ka gine, ka saiwa da mai akwai. Ya zo ba ga ya tara ƴaƴaye, ba abin da zai ba su, shi kuma bai tawakkali ba. In ya shiga, in ya samu tawagar barayi ba sai ya shiga ba. Ko masu kakkame mutanen nan, an hana kaza, an hana mutum kiwonsa, an kashe shi, an kashe dabbobinsa, an yi waye. Shi ba wani abu ya sani na addini ba. In ya ga inda shi ma zai kama ya biya kuɗi, ba kama zai ba. Duka irin waɗannan abubuwa, wallahi al'umman mu abar tausayi ce a yanzu.
Ga noma ya yi tsada.
Ga noma ya tsada yanzu. Ai yaushe nake program na ce yanzu kana da wani ɗan uwa da zaka bashi buhun takin sufa, takin zamani, ce zaka bashi buhu, gara ka bashi buhun masara ma, gara ka bashi ya fara ci ajila, tunda yana da buƙata. Yana da buƙata. To saboda haka mutane an lalata yaranmu da kayan maye. Da kayan maye, zuciya tana sama, rigima take nema. Saboda an fita an zaga ba a samu ba, ba a ci ba, ba ka ajiye ba, ba ka ba wani ajiya ba. Waɗannan abubuwa su ne, wato wannan hadisi ya nuna cewar idan hukuma za a roƙa, to babu wata makawa a roƙe ta, in ma za ta bayar ɗin. In za ta bayar.
Na'am.
In za ta bayar shine au fi amrin la yajidu minhu buddan, ko mutum ya shiga cikin wani lamari wanda ya zama ba makawa, dole sai ya yi roƙon. Akwai halin da za a shiga dole sai an roƙi alfarma ɗin. A yanzu ai akasari ana ganin wani yana rubutu, abin ya yi kaman da wani barkwanci barkwanci. Ɗazu nake ganin rubutun, ana magana layyata waje ba ga waye ga, sai ke rubuta, to jama'a ku sani layyata waje ba ga delegate. Duk wani delegate na manyan jam'iyyun nan wajibi ne ya layya. Ka kaman wasa ya faɗa ai ko? To in dai ko delegate ya delegate, to ai ya shaka.
Gaskiya.
Ai ya shaka.
Allah ya kwana.
Ya shaka. Shi sa wallahi in ka zauna a nan muna zaune da yawa wasu matasa suka wuce sai magana akan tausayi.
Gaskiya.
Tausayinsu muke ji. Tausayi saboda sun kai matsayin da kamata ya ce suna da wani abin da zai ɗauke hankalinsu. Domin duk wanda yake da inda zai samu, ai ba zai so ya tashi hankali ba. Wanda ya je yake kasuwa Zai ciniki, customers sun zo, zai cinikin wasu dubu ɗaruruwa, zai so ya ji an ce hayya hayya a kasuwa ana rigima? Ai shi so zo ya lib ya zare cinikinsa ya dawo gida lafiya. Eh?
No.
Ai wani mawaƙi yana cewa Allah koro rigima, kayan kowa ya ɓata. Eh? Ba shi da komai a riga. Aka yi faɗa yi. Me sama koro rigima, kayan kowa ya ɓata. Saboda ba shi da komai a riga. Duk wanda ba shi da komai, bai aje komai ba, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, ga yunwa, ga buri, ga abubuwa. Shi so zai ma a yi ta rigimar ma.
Gaskiya.
Wani kayan da zai sha na maye yana sha ne saboda ɗan samu relief ba, kawai ɗan samu wata nutsuwa. Saboda haka gaskiyar magana, an yi karatuttuka na hana roƙo, na hana bara, kada 'yan boko marowata, marowata mugwaye, wanda a ce yau daman ba ma san baran nan, a'a kai kuma ya ɓarawo ne.
Subhanallah.
Yawa, in almajiri ne kake kyamata, kake kyamar yana roƙonka, kai ka ai daman sun cika barawa, kai kuma ai ɓarawo ne. Me kai dan a hana barar? Me kai? Wani tallafi ka bayar a cikin al'umma? Wace gudunmawa ka bayar a dukiyar da ka damfare saboda yan al'umma samu abin yi? Me kai? Ko in a siyasa ne, sai lokacin da za a kwatan ma zaɓe, baka ci ba, ka ci ta ƙarfin tsiya, ka ɗebo su ka ba su kayan maye da wuƙaƙe da gorori su kwatan ma zaɓe, me kai musu? Da duka waɗannan abubuwa su ne abin da yake faruwa a yanzu. Muna neman afuwa ga wasu 'yan ƙasashe, za su ji abin bambara kwai wallahi. Da yawa wata misalar a yanzu ba ma son mu tattauna ta saboda ba a iya Najeriya ake karatun nan. Amma dai wani abin dole sai an matse maruru wallahi. Saboda haka lallai wanda dai ya karfati kuɗin mutane to ya sani ya kashe ƙasarsa, ya kashe al'ummarsa. Kuma cewar matasa kasi kaza, kasi kaza, kasi kaza, ai a wannan level ɗin nasu daman level ne na hayaniya shi ɗan adam. To gashi nan kamar yadda ya faɗa, fa kasratu su'ali min ghairi hajatin taqbihun wa shaynun fil wajhi yawm al qiyama. Shine ayi fasara ko? Yawa, yawan tumasanci da roƙo babu wani dalili. To yanzu an haifar da dalilan da ba wai dalili ba, an haifar da dalilai. Dalilai aka haifar da su. In sana'a ce, an ƙure mata riba, an ƙarƙare mata riba, an ƙure ribar gaba ɗaya, an ƙure ta. Wani ma ya fita ya tafi gurin sana'a, haka zai je ya zauna, haka zai dawo, haka zai je ya zauna ya dawo, yana ta jin kunyar iyalai. Ga namiji da son bajinta a gida, amma ya zagaya, ya zagaya bai samu ba. Ya zagaya ya je gurin sana'a bai samu ba, ya koma bai samu ba, ya koma bai samu ba. Halin da ake ciki a yanzu kenan. Halin da ake ciki a yanzu kenan. To yan uwa, muna cikin kwanaki 10 na Zulhijja, ko sai a dage da addu'a, ko ba haka ba? A dage da addu'a, Allah ya kawo mana mafita. Domin ɗan arewa yana ruwa. Na faɗa kuma na faɗa. Ɗan arewa a ruwa kake. Ai ga jihohi na makota ko? Irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Kaduna, irin su Naija. Matsalolin da ake ciki a yanzu. Matsalolin da ake ciki. Ko lokacin da aka ce an ba da dama a kowa ma ya mallaki bindiga, ai ana sakin labarin tunda mu 'yan midiya ne misali. Tun a lokacin na yi wani rubutu a sama, na ga kayi ta'adilin sama, kayi editing ɗinsa ka sake ɗora shi. A to in ka ce talaka ya je ya nemi bindiga, sai talaka ina ga kuɗin ma bindiga tukuna? Ina ma iya harba ta ba, wani ba sai harbe kansa ma da kansa bai juyo inda take ma harbe kansa. Ina ma yi kuɗin bindiga kuma? Kuma a kaddara ma kowa yana da kuɗin bindigar, in kowa ya mallaki wannan makaman, to ai abu ya lalace. Ai abu ya lalace. Kana gani wani lokacin haya-haya ake kamar na bukukuwan sallah, wani lokaci idan irin masu makaman nan sun fito sun gama, makaman ba bindigogi ba ne, amma da sun gama wannan hayaniya sai kuma tattare mutane su ne musu ƙwace, saboda akwai makami a hannu. Duk wanda aka nuna makami, dole mutum ya zama babanka ka bashi. To abin da ake ciki fa a yanzu kenan, sai dai Allah muna neman afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya kawo mana sauƙi alfarman manzo Allah.
Amin, amin. Allah ya kawo mana sauƙi. Amma wallahi ɗan arewa yana ruwa. Kullum magana da muke kenan mu, ko a rubuce ko a saƙo, ɗan arewa yana ruwa. Tun matsalolin nan shi ta shafa. In wasu ta shafa, kafin ka ce meye wannan, sun fito da duk abin da za su murƙushe wannan abu, za su magance wannan abu. Yanzu kwanan can ba wata ƙungiya suka aka kirkiro ba a Motekun. Manya-manyan ritaya ne a cikinsu na soja da waye, ba za su yadda a kai musu irin wannan matsalar ba. Munan kaji an kashe wannan, an kama wannan, an ƙone wannan harba. Kullum ana maganin ƙaba kai yana da kumbura. Wajibi ne duk wanda yake da dama da zai maganin wasu matsaloli bai yi wa al'ummarsa ba, to bai amfana da komai a cikin mutanensa ba. Yan uwa, tsaya za mu yi a nan. Eh, za mu tsaya a nan. Eh, sati na can gaba, domin rana ce yau, rana ce ta Arfa. Kuma kamar yadda a cikin karatukanmu na ɗazu ai mun yi takaitaccen bayani cewa bana Arfar ta zo ranar Juma'a. Kuma daman Arfar da manzon Allah ya ran Juma'a ya ta. To abin ya zo daidai, an samu munasaba. Saboda haka waɗannan kwanaki 10, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisansa ingantattu, hadisan da galibinsu Imam Bukhari ya same su, haka Imam Muslim, irin Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, cewa babu wasu yininnika da Allah yake son ibada, ibada ta fi soyuwa ga Allah a irin waɗannan yininnika. Su kuma daman darerakin, kamar yadda muka buɗe, dareraki ne wanda Allah ya rantse da su. Wal fajr wa layalin ashar. A tashi wajen kiyamul laili, wajen sadaka, wajen abubuwa na ibada, a roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Yau kullun abincin rayuwa babu wanda baya cikin wannan takura. Komai kuɗinka, in dai kana da imani, kai in ka ci ka sha, ya sauran al'umma? Al'umma da yawa suna cikin wannan kangi na abincin rayuwa. Har ba ma so muke faɗar farashin kayayyakin abinci a yanzu. Saboda haka a dage a cikin waɗannan kwanaki. Yau dai kaga kwana 2, gobe kwana 3, 3 ga wata, wajen yin azumin. In ma azumin bai samu ba, yawan sallolin nafila, istighfari, salatin annabi, yawan karatun Qur'ani, tasbihi, qiyamul layli, cewar Allah ya kawo mana sauƙi da ake ciki. Musamman kuma azumin ya zama na ranar Arfa ɗin ga wanda yake ba Alhaji ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama san da yayi wannan Arfa, sannan daidai wato ranar da Arfa za ta zo a cikin watan Zulhijja a sannan ta dawo. Saboda su Larabawa, kamar yadda muka karanta ɗazu, cewa waɗannan watanni masu alfarma tun daga Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram da kuma watan Rajab ba sa yaƙi a cikinsu. To saboda haka waɗannan watanni sai Larabawa suka yi adjust ɗin, suka matsar da su. Idan aikin haji ya zo cikin inda suna cikin wasu ashgal, sai su matsar da watan ya koma gaba. To suna haka sai abin ya dagule, ya rikice. Sai da suka yi wajen shekara 24 bai dawo ba, sai a shekara ta 25 abin ya zo ya daidaita. A shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito Makka, a shekara ta 8 ya fito Makka, a shekara ta 8 da hijira. A shekara ta 9 da hijira, da shekara ta zagayo, sai ya turo Sayyidina Abubakar ya zama yayi aikin haji da mutane. A shekara ta 10 shi manzon Allah ya zo a ranar Juma'a, ran Arfa, ran Juma'a, wanda kaga irin bana kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirari ga Allah, ya ce zamani ya juya kamar yanda yake a lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa, sai yanzu lokacin ya zo. Saboda kaga Arfa bana ta zo mana a ranar Juma'a. Kuma a dage da addu'o'i yan uwa, ana cikin fa matsala, muna gaya mu gaskiya. Allah ya yi mana ita. Barmar sayyidina Rasulullah. Yan uwa, za mu takaita da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda muke faɗa a kullum, wanda yake kallo na ko wanda yake zai saurare ni, idan ka ji abin da baka gane ba za ka tambaye ni, ko kuma abin da ban fassara shi daidai ba ka tuna mini, ƙofa buɗe take, ko ka ban shawara ko in baka. Ka taba ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Rana ya ce ba za a yi wannan zaman ba, wannan na tsakanin magariba, saboda an yi azumi sannan. Ai ranar jajibere ce ko ranar Arfa ce, to kaga za mu ɗaga kafa a wannan sati mai zuwa, amma na can gaba fa mun dawo. Insha Allah, na can gaba muna nan insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shi wannan abun ya yake ma haka?
Yi Yi.
Wannan taɓa.